Shugabancin jam'iyyar ADC ya haifar da ruɗani da fassara daban-daban game da wanda ke riƙe da ragamar jam'iyyar. Amma abin da ya fi muhimmanci shi ne kotun ba ta yanke hukunci kai tsaye kan wanda yake shugabancin jam'iyyar ba, maimakon hakan kotun ta mayar da hankali da ta fito tun farko domin a ci gaba da duba ta yadda ya kamata. Wannan ya nuna nufin cewa batun shugabancin bai riga ya tabbata ko ya ƙare ba ta hanyar wannan hukunci. Ga tsohon Sanata David Mark da sauran ɓangarorin da ke rikici a jam'iyyar, hukuncin bai baiwa wani cikakken nasara kai tsaye ba. Maimakon hakan, ya buɗe sabon shafi na ci gaba da shari'a a matakin ƙasa ko kotun da ta fara duba batun. A taƙaice, Kotun Ƙoli ta ce ba ta yanke hukunci kan shugabancin ADC kai tsaye ba. Ta gano matsalar tsarin shari'a ne, ta mayar da shari'a don a sake dubawa daga matakin farko. Wannan ne ya sa har yanzu ake ganin akwai ruɗani kan wanda ke da cikakken ikon jam'iyyar har sai an kammala dukkan matakan shari'a a kansa. Rahotanni daga jam'iyyar ADC na cewa akwai jita-jitar sauya sheƙa da ke cewa tsohon gwamnan jihar Kano Rabi'u Musa Kwankwaso zai fice daga jam'iyyar zuwa sabuwar jam'iyyar NDC a mako mai zuwa. Kwankwaso Habib Muhammad ta shaida manema labarai cewar an cimma wannan matsaya ne bayan tattauna da amincewar manyan masu ruwa da tsaki na tafiyar. Rahoton kuma ya tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa Peter Obi na cikin waɗanda ake raɗe-raɗin za su iya shiga sabuwar tafiyar ta siyasa. Sai dai har yanzu babu wata sanarwa kai tsaye daga Kwankwaso ko Peter Obi da ke tabbatar da wannan labari, lamarin da ke sa batun ya kasance a matsayin jita-jita ko rahoton da ke buƙatar tabbatarwa yadda ya kamata. Masu lura da al'amuran siyasa na cewa irin wannan sauye-sauye na jam'iyyar na buƙatar tabbatarwa daga ɓangarorin da abin ya shafa kafin a ɗauke shi a matsayin gaskiya. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya bayyana cewa gwamnatinsa ta samar da tallafin kuɗi ga gidaje miliyan 15 da ke cikin mawuyacin hali a faɗin ƙasar nan. Tinubu ya kuma ce a sakamakon shirye-shiryen agaji da sauye-sauyen tattalin arziki da ake aiwatarwa, miliyoyin 'yan Najeriya sun fara fita daga ƙangin talauci. Ya yi wannan bayanin ne yayin da yake magana kan nasarorin gwamnatinsa, inda ya ce an mayar da hankali kan tallafawa talakawa da inganta rayuwar al'umma a sassan ƙasar nan. Sai dai har yanzu ba a fitar da cikakken bayanin ƙididdiga daga hukumomin da abin ya shafa ba domin tabbatar da adadin da aka ambata. Tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar ya soki shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, yana cewa tsarin wahalar rayuwa da hauhawar farashin kayayyaki na ci gaba da ƙaruwa a ƙasar nan, lamarin da ya ce ya ci karo da alkawarin da aka yi ƙarƙashin shirin Renewed Hope Program. Atiku ya ce yanayin tattalin arziki da talauci da 'yan Najeriya ke fuskanta ya nuna cewar manufofin gwamnati ba su kawo sauƙin da ake buƙata ba. Ya kuma yi kira da a ɗauki matakan gaggawa domin rage raɗaɗin da jama'a ke ciki, musamman ma a ɓangaren abinci da sufuri a faɗin ƙasar nan. Sai dai fadar shugaban ƙasa ba ta mayar da martani kai tsaye kan wannan zargi ba a lokacin da aka fitar da wannan rahoton. Sun fara gudanar da bincike kan wasu sojojin da ake zargi da hannu a hare-haren haɗin gwiwa da aka kai sansanin soji a makon da ya gabata. Wani jami'in shari'a ya bayyana cewa ana zargin wasu sojin da taimaka ko kasancewa cikin waɗanda suka shirya hare-haren da mayaƙan da ake da alaƙa da ƙungiyar Alƙa'ida tare da 'yan tawaye na Tuareg suka kai a sassa daban-daban na ƙasar Mali. Rahotanni sun ce har-haren sun shafi sansanonin soja da dama, abin da ya ƙara tayar da hankalin tsaro a yankin na Sahel. Hukumomi na ci gaba da bincike domin gano gaskiyar abin da ya faru tare da tabbatar da waɗanda ke da hannu domin gurfanar da su a gaban kotu. To jama'a, duka duka iya takaitattun labaran kenan a madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na tashar Kano Live 24 mu yaɗa shirin da a kafofin sada zumunta na zamani da suka da Facebook, YouTube da kuma TikTok. Sunana Ummi Umar Muhammad da ke a ci gaba da hutun ƙarshen mako lafiya, bisalam.